Ba ma neman agajin Inyasi, ba kuma ma neman agajin Tijjani, ba kuma ma neman agajin Shehu Ibrahimu, ba mu neman agajin Shehu Usman bin Fodiyo. In mun samu kanmu cikin bala'i, wa muke kira? Allah maɗaukakin sarki muke neman agajinsa. Wannan ita ce aƙidar mu. Da ya kasance mu bar wannan aƙidan, wanda a ebe mu duk a tara mu a kurkuku mu mutu a ciki. Wannan ita ce aƙidar mu. Faɗa ma kowa, yayin da muka samu kanmu cikin damuwa, ba ma buƙatan agajin wani. Agajin wa muke nema? Agajin Allah maɗaukakin sarki. To saboda haka kalma ta ad-da'awa takan zo da kalma ta al-istighasa. Istighasa, neman agaji ko taimako na Allah maɗaukakin sarki ake nema. Yayin da ka tashi za ka yi rantsuwa a matsayinka na musulmi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da daraja, yana da kima, kuma mu mun san kimansa. Shi yasa a kan malaman mu babu wanda ya taba waƙa ya kankantar da manzon Allah, ya ce manzon Allah dan kankani, babu shi. A malaman Ahlus sunna babu ko mutum ɗaya, saboda mu mun san darajan annabi, mun san annabi ya fi mu, ya fi iyayenmu, ya fi shehunanmu. Idan ana maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wake maganan Sheikh Jafar? Wake maganan Albani? Wake maganan Abdullahi ibn Abbas tukunna? Wake maganan Abubakar radiyallahu anhu? Duk ba a tasu in ana maganan manzon Allah. Kamar yadda Imamu Malik ya faɗa, ya ce kullum minna yu'khazu bi kalamihi wa yutrak illa sahibi hadha al-qabr, fa ashara ila qabri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace kowa a cikin mu ana karɓan maganansa, ana iya watsar masa, sai dai wanda yake cikin wannan kabarin. Saboda mu a aqidar mu, manzon Allah ya da qawli innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya raye, amma in ka masa addu'a, Allah na isar masa. Mu mun san Qur'ani, mun aminta da shi. Qur'ani ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Mun riga mun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Mu duk shehunanmu da na da da na yanzu, babu wanda ya ce yana hira da manzon Allah ya kazatan a fili. Wannan ba aqidar mu ba ne, saboda aqidar mu mun riga mun san manzon Allah, Allah ya karɓi rayuwarsa, amma alkhairin sa na ta wanzuwa. To saboda haka manzon Allah darajarsa ya wuce duk yadda kake tsammani. Amma sai ya ce maka man kana halifan falyahlib billahi aw liyasmut aw liyaskut. Ko kun in duk wanda zai yi rantsuwa, ya rantse da Allah ko ya yi shiru. In ji wa? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka zo rantsuwa sai ka ce dan Allah, dan annabi, kuma annabi shine ya ce kar ka rantse da shi, dan ba wajen rantsuwa da shi ba ne a nan wajen. Ka mutunta manzon Allah? Ka ji maganansa? Ka yi amfani da abin da ya gaya ma? Yayin da zaka darajanta manzon Allah shine in ya faɗi magana, ka ɗauka ka mene? Ka yi amfani da shi. Ka ɗauka ka yi amfani da shi. Wannan shine ya gwada kana son manzon Allah na gaskiya. Wannan shine gwada soyayyarka da manzon Allah na hakikanin soyayya. Amma akasin haka soyayyan ƙarya ne. Allah ya samu wanye lafiya. Da haka listighasa ana nema a wajen waye? A wajen Allah madaukakin sarki. Kalma ta addu'awa tana zuwa da ma'ana na abin da ya shafi al'amru, umurni. Allah ya ce wa malakum la tu'minuna billahi war rasul. Allah ya ce me yasa ba za ku yi imani da Allah da manzonsa ba? Wa malakum la tu'minuna billahi war rasul yad'ukum litu'minu bi rabbikum.
Yawwa, wallahi nake gaya mu, mu yanzu kunya muke ji a ce muna haɗuwa da 'yan adawa, 'yan adawa, 'yan aza jam'iyya, saboda sun san mun nuna wa Abba Gida Gida soyayya. To yanzu kunya ma muke ji mu ce mu 'yan Kwankwasiya ne. Wallahi tallahi har kunya nake in ɗaga kai in ga ɗan wani jam'iyya na zo haɗuwa da shi, a ce ya ganni ga abin da ya faru da ni, ga abin da Abba Gida Gida ya mana da shi da Kwankwaso. Gaskiya mu wannan abin, billahi azim, ba mu ji daɗin sa ba. Kuma billahi azimu daga yanzu muka fara yin addu'a akan wannan zalunci da aka yi mana na karya mu da aka yi da tozarta mu da aka yi. Mu da a ce yau gwamnatin jihar Kano ta sanar mana mu kwashe kayan mu, duk wannan abin da ya zo mana da sauƙi.
Kuma an same cikin lami lafiya, mun kwashe kayan mu dan mu masu biyayya ne, amma ga abin da aka saka mana shi, gaskiya ba mu ji daɗi ba. Wannan abin yayi muni, yayi muni, yayi muni. Ba abin da zamu ce, Allah ya isa mu. In Allah ya yarda kuma sai Allah ya saka mana akan wannan abin. Mu a rayuwar mu mun nuna soyayya, kuma ga ƙiyayya ta biyo baya. Ashe ba ƙaunar mu yake, mu muna nuna masa soyayya, ashe shi ba ƙaunar mu yake ba. Wannan al'amari mun yi munin sa, mun yi munin sa, mun yi da na sani, mun yi da na sani, mun yi da na sani. Mun tura iyalanmu da 'ya'yanmu da yaranmu su zaɓi Abba Gida Gida da Kwankwaso, amma ga abin da suka saka mana. Amma ba abin da zamu ce sai dai Allah isa. Allah ka gani, Allah ka saka mana. Allah ka gani, Allah ka saka mana. Allah mun ka kukan mu gare ka. Allah Ubangiji, ka wannan abu da aka yi wani, Allah Ubangiji ka gafarta, ka yaye mana. Allah, Allah ya Ubangiji, kai ne gatan mu. Allah ba mu da wani gata in ba kai ba. Ya Allah ya Ubangiji, Allah kai mana, ka zamanto kai ne gatan mu. Allah ka nuna masa kafi su, Allah ka nuna masa kafi su. Allah ya Ubangiji, abin da muka na asara, Allah ka miyar mana. Allah ka gani, sun zo sun kwahe mana kayayyakin mu, sun kwahe mana dukiyoyin mu, sun ruguza mana inda muke harkar kasuwancin mu. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka yaye mana wannan. Allah ya Ubangiji, ka yaye mana wannan abu. Allah ka mana ɗaukin ka. Allah ka nuna mana kafi su, Allah ka nuna mana kafi su. Yan Kwankwasiya, Allah ya Ubangiji, muna roƙon Allah ya Ubangiji ka yaye mana wannan abu. Ya Allah ya Ubangiji, muna roƙon ka. Allah, ba mai yi sai kai, ba mai yi sai kai ya Allah, ba mai yi sai kai ya Allah, ba mai yi sai kai ya Allah. Allah, gurin kamar ka kuka. Allah ya Ubangiji, ka yaye mana wannan abu. Allah, gurin kamar ka kuka. Allah ya Ubangiji, ka yaye mana wannan abu. Allah, mun gode maka ya Allah, mun gode da wannan jaraba da kai mana. Mun gode maka ya Allah da wannan jaraba da kai mana. Allah ya isan mu ya Allah, Allah ya isan mu. Allah ka isar mana, Allah ka isar mana ya Allah, Allah ka isar mana ya Allah.
Amin oga, amin oga.
Allah, Allah ya isar mana ya Allah. Wannan zalunci da aka yi mana, Allah ya isar mana, Allah ya isar mana ya Allah.
Amin oga.
Allah ka yaye mana. Allah Ubangiji, ka kama na ɗauki ya Allah. Sun kwahe mana dukiyoyin mu, ba abin da suka tara muka tara a cikin shagon mu. An cire mana kyamare, an yi komai, an cire mana ɗan duke da muke juyawa. Ya Allah ya Ubangiji, kai ne mai yi. Allah ya Ubangiji, kai ne mai yi. Allah mun tuba, mun tuba ya Allah. Allah kai ne mai. Mun nuna bawan Allah nan soyayya, ga abin da ya saka mana. Bai san mu masoyansa bane ba a cikin idi ba, ba a cikin, bai san mu yan cikin idi ba.